A ku na'uranku kawai sai dai ya kai ma sansanin mutane a cikin gari attack. Kawai shi ya sani, shi bai ganin 'yan ta'addan ne sai mutane yake gani. Shin idan aka ce a cikin GRA akwai ɗan ta'adda ya shiga wani, za ka kai bam ne da ministoci da sanatoci da sauransu, iyalan manyan mutane su a kashe? Ai ba za a yi haka ba. A ɗauki mataki sosai wurin biyan diyya ga iyalan da wannan abu ya same su. Ko da za a kwashe rabin kuɗin sojojin da kuma 'yan jami'an tsaron Najeriya. Na farko dai wannan hari da sojojin Najeriya suka kai a wannan ƙauye na Tudun Biri, za a iya cewa sakaci ne da kuma ganganci. Dalili ko saboda na farko da wannan abu ya faru, sun fito sun gaya ma jama'a cewa sun yi kure ko kuskure da inda ka zaɓa. Amma daga baya sun fito sun gaskanta kansu da kansu na gaya ma mutane cewa ai sun biyo 'yan ta'adda ne kuma suna yaƙi da 'yan ta'adda. Kaga abin da suke nufi cewa abin da suka yi yayi daidai, kuma kaman wannan ƙauye suna zargin su da goya ma 'yan ta'adda baya. Halin gaskiya ga duk wanda ya ga abin da ya faru, ba inda za a yi ka ce kuskure ne. Dalili, na yi magana da mutane daga wannan ƙauyuka, kuma da yawansu sun fito sun yi magana da kafafen watsa labarai. Sun ce an kai hari na farko aka kashe mutane, sun tafi suna tattara gawawwaki, aka ƙara kai hari na biyu. To a kai hari na biyu sannan mutum ya ce maka wai ya yi kuskure ko ya kure, ai kaga babu daɗi. Sannan irin wani abin da yake faruwa ba fa faruwan shi na farko kenan ba a tarihin Najeriya. A jihar Borno ya faru sau 6, an yi a jihar Zamfara, an yi a Katsina, an yi a Neja, an yi a Nasarawa. Idan za mu iya tunawa, duka duka watanni nawa a Nasarawa aka kai hari ga ɗalibai, aka kashe su, mutane sun fito suna magana, har an koma ana sa'insa tsakanin ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam da sojoji. A jihar Neja shekara 2 da suka wuce, hari sojoji suka kai ma 'yan bangan da suke taimaka musu wurin yaƙan waɗannan 'yan ta'adda. In dai an riga an baka horo a matsayinka na soja, shi doka ma bata barka cewa ko da ɗan ta'adda ya shiga cikin jama'a bane kaje kashe jama'a saboda kashe mutane saboda wannan ɗan. An kai hari a ma'aikatan makarantar manoma, wanda a turanci ake cewa School of Agri Mechanization. Mutum nawa suka kama ko mutum nawa suka yi bombin cikin wannan mutanen da hari? Ba su kama kowa ba. An kawo hari a NDA, ma makarantar horar da sojoji. Mutum nawa suka kama? Ba su kama kowa ba. An kai hari a gidajen masu aiki a airport a wurin. Mutum nawa suka kama? Ba su kama kowa ba. Suna son tambaya, shin idan duk waɗanda suka yi waɗannan abubuwan nan ba ku kama kowa ba, a ku na'uranku kawai sai dai ya kai ma sansanin mutane a cikin gari attack, kawai shi ya sani, shi bai ganin 'yan ta'addan ne sai mutane yake gani, sannan shi bai bambanta 'yan ta'adda da mutane. Abin da ke so mu sani shine jihar Kaduna tana cikin wani hali. Jihar Kaduna kamar jihar Zamfara, kamar jihar Katsina, kamar jihar Neja, mun samu kanmu a cikin wani hali na matsalar tsaro. Kudancin Kaduna da ba a magana, 'yan ta'adda su shiga su ƙona mutane, su kashe mutane, su sace mutane, wannan kamar ruwan dare ne a wannan wuri. A nan Kaduna ta tsakiya akwai local government guda 3 wanda ba kwanciyar hankali: Birnin Gwari da Igabi da kake magana da kuma Giwa. A Birnin Gwari 'yan ta'adda har sun zama kamar gwamnati. A Birnin Gwari akwai ISIS, ƙungiyar 'yan ta'adda, akwai Boko Haram, akwai bandit, sannan akwai wasu Ansaru. Ya kai ga cewa yanzu manoma sai sun biya haraji ga su 'yan ta'addan sannan su je gonansu.
Sannan in za su yi girbi sai sun biya haraji. Duk wanda bai biya ba gama da shi suke yi. Ya kai ga kuma wani halin ma waɗansu ƙauyuka sun tashi sun bar ƙauyukansu. An rufe makarantu. Bayan haka a'a wai har jama'an ƙauyukan sukan kirawo, sukan yi mubayi'a ga wani ƙungiyan 'yan ta'adda wai su kare su daga wasu ƙungiyar 'yan ta'adda. Wannan yana nuna taɓarɓarewar tsaro da kuma lalacewar shugabanci a cikin jihar Kaduna a cikin shekara 8 da suka faru. Wannan kenan. Local government na Igabi yana ɗaya daga cikin local government da ke fama da hare-hare na 'yan ta'adda. To amma abin da za mu sani shine aiki na tsaro yana buƙatar amfani da ƙwaƙwalwa, amfani da jama'a. Da yawa idan kuna sukan mutane da cewa sun zama informer masu ba 'yan ta'adda a information, to ya kamata kuma a ce kuna da naku wanda za su dinga baku wannan information don ku dinga ayyukan da kuke yi. Amma babu wani doka a Najeriya nan da ya ba jami'an tsaro dama su kashe mutane saboda suna neman 'yan ta'adda. Tambayan da zan yi shine, shin idan aka ce a cikin GRA akwai ɗan ta'adda ya shiga, wanda za ka kai bom ne da ministoci da sanatoci da sauransu, iyalan manyan mutane su a kashe? Ai ba za a yi haka ba. Saboda haka babban matsalan jihar Kaduna matsala ne na tsaro. Amma kuma ba za ka iya yakan wannan tsaron ba idan ya kasance mutanen da ya kamata su taimaka ba su ma kana kashe su. A halin gaskiya matakin da ya kamata a ɗauka ba a ɗauka ba. Shi yasa har abin ya kai ga tun daga 2014 zuwa yanzu ana yin shi har yanzu. Da ya faru a Nasarawa wani mataki aka ɗauka? Da ya faru a Niger wani mataki aka ɗauka? Da ya faru a Borno da Zamfara da Katsina wani mataki ake ɗauka? Ba wani mataki ake ɗauka. Talakan Najeriya ba a ɗauki ran shi ran komi ba ne. An ɗauka kawai in aka kashe ka an kashe ka tafi. In suka zo suka a nan Igabi Local Government shekara 3 da suka wuce akwai attack da aka kai a wani gari. Gwaraji ne ko ina ne. Mutum 50 aka yanka a garin. Amma ina iya gaya maka cewa abin da aka yi bai wuce buhun shinkafa biyu da na wake guda uku da masara guda ɗaya ba. Aka ce su raba. Har yanzu yau shekara 3 ba wanda ya san 'ya'yan da aka kashe musu iyaye wani hali suke ciki. Matan da aka kashe musu mazaje wani hali suke ciki. Mazan da aka kashe musu iyali wani hali suke ciki, babu wanda ya damu. Talakan Najeriya ba a ɗauki rayuwar shi rayuwar komi ba. Shugabanni abin da suka sani daga su sai 'ya'yansu sai jikokinsu sai 'yan uwansu. Ran 'yan Najeriya ba ɗauki ba. Shi yasa idan ya faru za a yi hayaniya da an ce maka ƙungiyoyin kare 'yancin adam da 'yan jarida sun kau da kai ba za a ƙara gaba. Ka je nan da wata 8 ka je wannan ƙauyen, zan baka lokaci. Ka je ka tambaye su ka ga idan akwai wani abu da zai canza wannan ƙauyen. Na farko dai a amfani da wannan daman abin da ya faru a ɗauki mataki sosai. Duk wani na'ura da za a amfani da ita wurin kaima 'yan ta'adda hari a tabbatar ana kiyaye rayuwar jama'a. Na biyu kuma shine a ɗauki mataki sosai wurin biyan diyya ga iyalan da wannan abu ya same su. Ko da za a kwashe rabin kuɗin sojojin da kuma 'yan jami'an tsaron Najeriya. Sannan kuma duk waɗanda suka yi wannan abu in suna aikin soja ko 'yan sanda su ma ɗauki mataki a kansu. Bayan da za a yi ka kashe mutum 100 ko da kuri na ce ba abin da kai yanzu nan idan ka buge mutum a mota a kan titi aka ɗauke ka ai sai kotu. An san cewa ba ka kashe shi da niyya ba, amma akwai mataki da za a ɗauka a kanka saboda kuren da kai. To duk su ma dole ne a musu haka nan. Kuma ba wai irin wayan aka ji za a biya diyya ana ɗaukan mudu na shinkafa da ana kai musu kamar da ake ba wai rage raɗaɗi ba. A'a, a zauna da su, a ɗauki nauyin 'ya'yansu, sannan kuma a ƙara gyara garinsu, sannan kuma a tabbatar wannan abu bai ƙara faruwa ba. Ba ma Tudun Biri ba, duk ƙauyukan da suke wannan wuraren a local government nan da ke fama da matsalar tsaro ya kamata a zauna da su. A san inda jami'an tsaro da gwamnati za ta zauna da su, a haɗa kai kamar inda ake amfani da waɗansu daga cikinsu su 'yan ta'addan suke yi, to hakan ma gwamnati za ta yi amfani da su wurin maganin wani 'yan ta'addan.
Sannan kuma a san inda su ma za su ba da nasu gudunmawar wurin ganin cewa ba a kai ga har sojoji za su dimfaru nasu ƙauyukan ba tare da bambanta wane ne ɗan ta'adda, wane ne ba. Kuma da yawansu da suke wurin nan a ɗauke su yaran su ga makaranta a sa su a jami'an tsaro inda za su iya taimaka ma ƙauyukansu wurin kare su daga irin wannan bala'i da yake samu.